Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Talata, 16 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 5 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. A ranar Litinin ne kamfanin man fetur na Najeriya NPL ya buɗe wani shiri na mayar da aikin matatar man fetur na Fatakwal. A cikin bayanin sha'awa da ke akwai akan gidan yanar gizonsa, kamfanin ya ce shawarar ita ce tabbatar da dogaro da ɗorewa. An bayar da rahoton mutuwar fasinjoji biyar yayin da wasu takwas suka samu raunuka a wani hatsarin da ya afku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 1:58 na rana a kusa da hanyar Fidowa na babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Mummunan hatsarin ya afku ne da wata motar bas Mazda mai lamba AKY 582 da wata mota ƙirar Mercedes Benz wadda ba ta da lamba. Masanin tattalin arzikin Farfesa Pat Utomi ya ce 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, Labour Party LP Mr. Peter Obi da New Nigeria People's Party NNPP Rabiu Musa Kwankwaso sun amince kafa babbar jam'iyyar da za ta koka da mulki daga jam'iyyar All Progressives Congress APC a 2027. Utomi ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels TV. Najeriya na gab da farfaɗo da tattalin arziki da wadata, in ji Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar Litinin. Ya koka da almubazzaranci da sace-sacen jama'a da wasu tsirarin mutane ke yi a shekarun baya-bayan nan. Shugaban ƙasar yana da yaƙinin cewa ba da jimawa ba za a kauda raɗaɗin cire tallafin da kuma yanayin tattalin arziki. Hukumar Code of Conduct Bureau (CCB) ta gayyaci Ministan Harkokin Cikin Gida Olubunmi Tunji-Ojo domin tattaunawa kan alaƙarsa da New Planet Project Limited. Ana zargin kamfanin New Planet Project Limited ya samu kwangilar tuntuɓa ta Naira miliyan 438 daga Ma'aikatar Kula da Al'amuran Jin Ƙai, Magance Bala'i da Ci Gaban Al'umma. A karon farko tun bayan rantsar da shi kan mulki, an ga Shugaban ƙasa Bola Tinubu da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo tare da bainar jama'a. Mutanen biyu na daga cikin baƙin da suka halarci bikin rantsar da gwamnan Hope Uzodinma na jihar Imo. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Kwamishinan Hukumar Ƙorafe-ƙorafen Jama'a PCC mai wakiltar Babban Birnin Tarayya FCT Honorable Ezekiel Musa Dalhatu ya ce ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ba a yi masa bayanin yadda ya kamata ba game da yawan rashin tsaro a babban birnin ƙasar nan. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja a ranar Litinin, Dalhatu ya ce rashin tsaro ya yi ƙamari. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya amince da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024. Gwamnan a ranar 13 ga Disamban 2023 ya gabatar da Naira tiriliyan 2.2 kasafin sabuntawa ga majalisar. Sai dai majalisar ta ƙara adadin kasafin kuɗin zuwa Naira tiriliyan 2.267, inda aka ware Naira tiriliyan 1.315 domin kashe kuɗi da kuma Naira biliyan 952 da aka ware domin kashe kuɗaɗe akai-akai. Wannan yana wakiltar rabon 58 da 42. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Anambra sun harbe wani ɗan gungun 'yan fashi huɗu da har yanzu ba a tantance ko wane ne ba. An kashe wanda ake zargin ne saboda ya zaro bindiga a ƙoƙarinsa na harbe jami'an 'yan sanda da ke wani shingen bincike. Aƙalla mutane bakwai 'yan gida ɗaya ne rahotanni suka ce sun mutu a wata gobara da ta tashi da tsakar dare a Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. An ce lamarin ya faru ne a sakamakon wata tartsatsin wuta da aka samu a lokacin da aka dawo da wutar.
Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.